الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna da ran 5 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447 daidai daidai da 23 ga watan 1 shekara ta 2026. Wannan kuma Allah da shine ƙasar na 141 cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa daga wannan littafin albarka na Riyadus Salihina na al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da ake da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Allah ka azurta mu karatun hadisan manzon ka da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu ne daga nan Darul Hadisi Salafiya, makarantar da Malam Albani gina domin manufar da a wasa. Allah idini fi kuma Allah ka samu kare lafiya. Za mu tashi babu si babu tarki at-taraffu'i fi dunya fi libasi tawadu'an. Babu zai bayanin an so mutum ya bar tarki taraffu'i fi libasi, mutum ya bar wato taƙama wajen tufafinsa, shine nuna shi wani ne a cikin tufafi din. Taraffu, mutum ya ɗago kansa a gani wajen mutum ne shi wani, tawadu'an ya zama ya bar haka din ne kuma saboda tawadu. Wannan an so haka din, yana da halin da zai kecere ni amma ya bari. Qad sabaqa fi bai fadl ju'i wa khushunatil aishi jumalun tatallaqu bi hadha babi. Ya gabata a babin da ke bayanin falalar yunwa. Mun yi bayani ba falala ake cewa haƙuri, haƙurin ta yunwa ne ko falalar yunwa da khushunatul aishi da kaushi na rayuwa. Jumalun wasu hadisai masu yawa ta ta'allaku bi hadha hadis babi, suna da alaka da wannan babi. Wa an Mu'adh bin Anas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala man taraka al-libasa tawadu'an lillah. Mu'adh dan Anas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya bar wani tufafi tawadu'an lillah, dan kankan da kai ga Allah, wa huwa yaqdiru alai, kuma yana da wadata zai iya ya sa wannan mai tsadan, da ahu Allahu yawmal qiyama, Allah zai kira shi ranar qiyama, ala ru'usil khalaiqi, a gaban halittu gaba ɗaya. Shine ala ru'usi al khalaiqi, akan halittu, aka ba kai ake nufi ba, a gaban halittu gaba ɗaya. Hatta yukhayyirahu min ayyi hulal imani sha'a yalbasuha, har sai Allah ba shi zabi. Yukhayyiruhu, Allah ba shi zabi, min ayyi hulal imani sha'a, wanne ne daga cikin asin da asin na imani ya ga dama, yalbasu, wanda ya ɗauka ya ringa sanyawa, za a ba shi wannan zabi din. Rahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Ma'ana mutum yana dama zai sa tufafi na ƙetare ne, amma sai bari saboda tawallu ga Allah madaukakin sarki, to shine zai fuskanci wannan abin. Malaki babu sibabi tawassud fil libas. Wannan kuma babun zai bayanin an so a tsaka tsaki a ga tufafi. Tawassud daga alwasu, mutum bai kai ƙwarƙwalwa don kecere ni ba, sannan kuma bai mene ba, bai kaskanta ba kuma ko. To tawassud fil libas, tsaka tsaki a wajen tufafi.
Wala yaktasiru ala ma yazri yuzra ko yazri, kuma ba zai takaita akan abin da zai zubar masa kima ba. Yazdiri, zubar da kima, zubar da daraja. Ligairi haja, in ba da buƙata ba, wala maqasudin shari'a, in kuma ba da wani maqasudin shari'a ba. Shine ana so kai zama tsaka-tsaki wajen tufafinka, ba mai tsada can ba kuma mai arha ba. Kun fahimta? Matuƙar dai ba zai kamanta ka da kafarai ba. Malik an Anas wa an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhu qala, daga Amr bin Shu'aib an abi an jaddihi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi ya ce, inna Allah yuhibbu an yura atharu ni'mati ala abdihi. Lalle Allah madaukakin sarki na so ya ga gurabi ko lalle Allah madaukakin sarki na so ya ga gurbin ni'imarsa ko ni'imominsa ala abdi, akan bawansa. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Kun fahimta? To wannan hadisi yana da mene? Yana da dalilin da yasa annabi faɗe shi. In ka karanta dalilin shine zai taimake ka wajen fahimtar hadisin cewa ana magana ne akan mene? Wannan tufafi, akan tufafi akai. A ƙasa na ya ce rawar Tirmidhi wa hasan wa sanadu hasan wa fil babi an Abil Ahwas anna abahu atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Abil Ahwas ya ce babansa ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa huwa ash'ath sayi'ul hay'a, kan shi babu kum, kamannin tufafinsa kuma babu kyau. Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce da shi, amma laka malun, baka da kuɗi ne ka zo da wannan kama? Qala min kulli mali qad atani Allah azza wa jalla, ya ce duk nau'in dukiya ba wanda Allah bai bani ba. Qala fa inna Allah azza wa jalla idza an'ama ala abdihi, lalle Allah idan yayi baiwa akan wani bawa nasa, ahabba an tura alai, Allah na so ya ga ala aga alama wadato a jikin mutum. Kun fahimci abu? To kun ga asalin hadisin ko ba haka ba? Kenan Allah maka ni'ima, ana so a ga alamu ni'imar a jikinka. In an gani a san cewa eh to wannan babu laifi, alhamdulillah, yana ga cikin mawadata ko yana ga cikin matsakaita ko na cikin kaza. Amma wancan kecere ne aka hana fa. Ina fatan fahimci wani abu. Amma ka sa tufafin da a gani ba kana da dukiya ba kuma zama mene alma talaka ma ya fi ka kama mai kyau, da za a zo fi sabilillah sai a je wajen shi ka a ƙyale ka. To kaga wannan ai bai kamata ba, ko ba haka ba? Shine annabi ya ce lalle dan shi wannan sabi Abul Ahwas kullu ya je wajen manzon Allah ne kuma mai kuɗi ne. Annabi ya ce, ah, kai ba kana da kuɗi ba, ya aka ganka busu busu, ba tufafi mai kyau, ba gyaran kai, ba mai, baka shafa mai ba da sauransu. Ce to ka sani Allah na son haka, yana son mene? Ya ga alamu har kowa ya gane cewa akwai alama ne ma tare da mutum. Allah samu dace. Malam ce babu tahrimi libasil hariri ala rijal, babu zai bayanin haramcin sanya tufafi na alhariri akan maza, wa tahrimi julusihim alai, da haramcin kuma zaman su akan alhariri, wastinadihim ilai, ko kuma su jingina a gare shi, wa jawazu lubsihi lin nisa, wannan kuma zai bayanin halaccin mata su sanya alhariri. An Umar bin Khattab radiyallahu anhu qala, daga Umar dan Khattab Allah ƙara masa yadda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la talbasul harira, maza kar ku sanya tufafi na alhariri, fa inna man labisahu fid dunya, domin duk wanda ya sa a nan duniya, lam yalbasu fil akhirah, ba zai sa a lahira ba. To kaga an tsorata kenan wannan zai kai har girman kaba'ir kenan sa alhariri. To Allah ya kyauta, yanzu alhariri ma wa taɓa ganin shi wa kuma ke da kuɗin siyan shi yanzu ma? Ina fatan fahimta. An ce dai akwai shi a can ƙasashen Laraba ko mai tsada, tufafi mai tsada. Mal Albani ce man da tsutsa, kashin wata tsutsa ake haɗawa a yi shi wani alhariri ɗin. Amma mace ta iya sawa ko?
Wannan qala, daga dai Umar ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzo yana cewa, innama yalbasul harira man la khalaqa lahu, kadai wanda ke sa alhariri shine wanda ba shi da rabo. Muttafaqun alaihi. Wa fi riwayatin lil Bukhari, a wata riwaya sai ya ce, man la khalaqa lahu fil akhirah, ai mai sanya alhariri a duniya to shine wanda ba shi da wani rabo a lahira. Qaulu da ya ce man la khalaqa lahu, cewa ba shi da rabo, ai la nasiba lahu, mutumin da ba shi da rabo ranar kiyama shi kadai zai ringa sanya alhariri. Ibn Qayyim al-Jawziya, in ba na ta cikin Zadul Ma'ad, cikin Tibbun Nabawi, yayi bayanai dalilan da yasa, saboda cutar da maza. Mata an ƙyale saboda su dama ana buƙatar yauɗi a tare da su, amma namiji ba a san shi a ji shi lew lew. To kuma irin tufafin yana iya tasiri a zukatan ƴaƴa maza ɗin, da dai hikimomi da shi Ibn Qayyim ya fitar a cikin wannan littafi din, wala alam. Wa an Anas radiyallahu anhu qala, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, daga Anas Allah ƙara masa ya dace, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man labisa al-harira fi dunya, don da yasa al-hariri a duniya, lam yalbasu fil akhirah, ba zai sanya a lahira ba. Muttafaqun alaihi. Kun bayyanta ko dai ko da ya shiga aljanna, duk an ga bayan aljanna sauran kayayyaki, shi kuma ba za a bashi ba. To kaga wannan nau'i ne na azaba kuma shi ma fa. To kuma mafi tsanin shine mutum shiga wuta kenan, ya zama kinaya ce na shiga wuta. To Allah kiyaye dai. Wa an Ali radiyallahu anhu qala, ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akhadha hariran. Ali dan Abi Talib ke cewa na ga manzo Allah ɗauki alhariri, faja'alahu fi yamini, sanya shi a damansa, wa dhahaban, ya ɗauki zinare, faj'alahu fi shimali, ya sanya shi a hannun hagu. Thumma qala, sannan ya ce, inna hadaini haramu ala dhukur ummati, wa'annan abubuwan guda biyu sun haramta akan maza cikin al'ummata. Rawahu Abu Dawud bi isnadin hasan. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Abu Musa ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hurima libasul hariri wadh-dhahabi ala dhukuri ummati, an haranta sanya tufafi la alhariri da zinare ga mazaje cikin al'ummata. Wa uhilla li'inasi, sannan an halatta wa matansu za su isa babu komai. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Wa an Huzaifata radiyallahu anhu qala, nahana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an nashraba fi aniyati adh-dhahabi wal fidda. Daga Huzaifa Allah ƙara masa ya dace, manzon Allah ya hana mu mu sha abin sha a cikin ƙwarya ta zinare ko ta azurfa. Wa anna akula fiha, ko mu sha ko mu ci, annabi ya hana. Wa an lubsil hariri, annabi ya hana mu sanya alhariri. Wa dibaj, da dibaji shine alhariri mai kauri. Wa an najlisa ala, kuma annabi ya hana mu zama akan alhariri din shi ma. Wannan hadisi rawahul Bukhari. Babu jawazi libsil hariri liman bihi hikkatun. Wannan babu zai bayanin halaccin sanya alhariri ga mutumin da ke da cuta ta kirci, cuta irin ƙuraje masu ƙaiƙayi ɗin nan. An fahimta ko? To malai ce an Anas radiyallahu anhu qala, daga Anas Allah karama da ya ce, rakhasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama li Zubair Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu ma fi libsil hariri. Annabi ya sauƙi ga Zubairu da Abdurrahman dan Auf cewa za su iya sa alhariri li hikkatin bihi ma, saboda wani kirci da suke fama da shi na kuraje, kuma shi in an sa alhariri din magani ne zai iya magancewa. To annabi ya masa sauƙi haka. Da haka yanzu wannan ba ya takaita ga Abdurrahman da Zubairu ba ne, ya halatta har musulmi yana fama da kirci ya sa har sai ya warke. Babu nahyi an iftirashi juludin numuri wa rukubi alaiha. Wani babu zai bayanin haramcin shimfiɗa, shine iftirashi juludin numuri, shimfiɗa fatu na damusoshi, kai ga cita wane ne duka wannan dangin da dangin su, wa rukubi alaiha, da hawa a kansu, ma'ana kamar da su su ne siddinka, ka zauna akan fata ta damusa da su zaki da sauransu. Wa an Muawiyah radiyallahu anhu qala, daga Muawiya Allah ƙara masa yadda ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, La tarkabu al-khazza walan nimar, ko la talbasu al-khazza walan nimar. To wannan kalmar ta ɗin shige min, al-khazza ɗin nan. Wace hadisin hasan ko rawa Abu Dauda wa sunan gair bi isnadin hasan. Khaz, asalin khazza dai abin nan sani shine zare na kittani, amma yana ɗaukar suna, yana ɗaukar alhariri ƙwarai kuwa. Alkhazza shine alhariri. La talbasu alkhazza, kar ku sanya ta alhariri, walan nimar, kar kuma ku sa nimar. Me nimar? Barguna ko fatuna, abin da muke da suna damusoshi, jami'i na mirako. Hadisin hasanun, rawahu Abu Dauda wa ghayruhu bi isnadin hasan. Wan Abil Malih an abihi radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha an juludi sibai. Wannan sabi ce manzon Allah ya hana, yayi hani akan fatu na siba. To an ce siba shine dangin abubuwa masu fiƙa da dagi, kamar damusa, kamar mene kuma, kamar kura, kamar shi zaki din, kamar ne mage. To wannan ita kuma asuwa a tumage kuma asuwa. Ina ba da ina wancan dabbobi masu mugunta ɗin nan su ake magana, da damusa, zakoki, wannan suke da suna irin su kura, irin su karnukan daji ɗin nan da su kyarkeci ko yawwa, to su ne ake cewa siba. Sai malai ce wa rawahu Abu Dauda wa Tirmidhi wa Nasa'i bi asani da sahiha. Yawwa, malai ce wa fi riwayatin da Tirmidhi, a wata Tirmidhi ke cewa na ha an juludi sibai an tubta Rasha. Annabi ya hana, ya hani akan fatu na dabbobi masu dage, an tubta Rasha, a shimfiɗa a zauna. Annabi ya hana haka, a zauna ko a kwanta a kai. Malai ce babu ma ya qulu idza labisa thawban jadidan, abin da mutum zai fara idan ya sa tufafi sabo. An Abi Sa'id Khudri radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza istajadda thawban sammahu bismihi, ko imamatan aw kamisan aw rida'an, yaqulu: Allahumma lakal hamdu anta kasawtanihi, as'aluka khayrahu wa khayra ma suni'a lahu, wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu. Rawahu Abu Dawud, Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Malai ce daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah kara masa, nace kala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza tajadda sauban, annabi ya kasance dan yi sabon tufafi, sammahu bismihi, ya kira shi da sunan shi. Ma'ana Abu Sa'id ya faɗi sunan littafi ko ya ce imamatan aw qamisatan, idan yi sabon riga, sabon rawani ko sabon riga, aure da an ko kuma sabon bargo, ko wanne ne ciki dai. An fahimta? Imama wanda ake daura aka riga doguwa, riga kuma wanda ake yafawa jiki ko ya kula annabi ce: Allahumma lakal hamdu, Allah godiya gare ka take, anta ka sautani, kai ka tufatar da ni wannan, as'aluka khairahu, ina roƙonka alkhairan da ke tare da shi, wa khaira ma suni'a, da kuma alkhairan abin da aka sana'anta shi da shi ko dan shi, wa a'udhu min sharrihi, ina da matsayi da kai ka daga sharrin sa, wa sharri ma suni'a lahu, da kuma sharrin abin da aka aikata da shi ko kuma aka aikata dan shi, aka sana'antar, raw material din kenan. Rawahu Abu Dauda wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Malaci babu ibtida'i bil yamini fil libasi. Babu zai bayani an so mutum ya fara ta ɓangaren dama wajen tufafinsa. Ibtida'u bil yamini fil libasi, farawa da dama ta ɓangaren tufafi, sa riga a fara sa hannun dama, sa wando a fara sa kafar dama. Yace hadha bab qad taqaddama maqsuduhu, wannan babin duk abin da yake nufi dai ya gabata, maqsudin sa ya gabata. Wa zakarna ahadisa sahiha fihi, mu ambaci ingantattun hadisai game da wannan babi, game da kwaɗaito akan farawa da dama. To Allah sa mu dace. Yan dukkan wannan babi yau, duk karatun da ake ta ɗin nan, malai yana so karantar da mu wani tsari na shari'ar musulunci wajen tufafi kenan. Sai muka je yadda ake yin tufafin da ake so a sa wajen magana kyau da nagarta ko kuma kaskanci ko kuma tsadarsa ko rashin tsadarsa.
Sannan aka zo aka yi ta mana bayani game da mene kuma irin tufafin da yake bai halarsa musulmi ya sa namiji ba, da wanda ya halarsa mace ta sa musulmi kamata namiji bai kamata ya sa ba. Sannan muka ji istisna'i game da kuma irin tufafin da ya asali ya haramta, amma inda lura na rashin lafiya za a iya sawa. Sannan akwai su dabbobi da da aka yi riga da su ko a ado da su a ringa zama ko a wane ne irin fatin dabbobi. Har yanzu ka je ƙauyuka za ka samu wani abu. Sarkin dawa ya yafa rigar mene da kura, ko da an gan shi an ga sarkin dawa a ji tsoron mu kenan, ko ba haka ba? To wannan duka shari'a ta hani aka wannan abun. In wannan abu yana karantar da mu, yana karantar da mu cewa shine mu ƙara gode wa Allah mu musulmi. Taya yadda Allah Maɗaukakin sarki ba mu kyakkyawan tsari, complete package na rayuwa. Ba wani ɓangare a rayuwa da Allah bai nuna mana abin da yake shine shari'a ba, ko manzon Allah kawo ta shari'a a cikin ba. Kuma duk duniya ba mai wannan tsarin in ba musulmi ba. Duk duniya ka gaya mun wani wanda ba musulmi yake da wannan tsarin a ciki. Duk duniya ka ɗauki masu Buda, 'yan China ko 'yan India, ina fatan fahimta. In ka ce masu me Buda ya ce da ku yadda za ku ga sa tufafi, wanne ne halatta, wanne bai halatta ba? Buda bai da wannan. Da masu Krishna, 'yan Indiya kenan ko Krishna kenan ko ba shine mai hannaye da yawa ba ɗin nan, ina fatan fahimta. Da wannan mai katon goshin kato to wanda suke naɗa mai carbi, 'yan Chinese kenan. Haka ne ko ba haka ba? In ka zo Kiristoci ka ce me za a faɗan za a sa tufafi, wanne ne halarsa, wanne bai halarsa ba, wani tsari kuke shi a gaba da sa tufafi, wani hannun wace kafa za a fara sawa? Sai dai takamin, sai dai mutum yaƙin daruwa. Amma dai mu gashi kiri da muzu, annabi ya ce ai kaza, ya ce ka ai kaza, annabi ya ce kaza. Baicin kuma wanda malam bai kawo sannan ayoyin Qur'ani ba. Al anzalna ilaikum libasan yuwari sawatikum warishan wa libasu taqwa zalika khair. Ina fata mun fahimci wannan abu. In wani na shine sai mu ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki, mu ƙara gane gaskiyar addini, mu ƙara gane shi ta mau. Kun fahimta? Shine inda hali ku je karanta Ibn Qayyim a cikin littafin sa Zadna ko kuma Ibn Nawawi da yake bayani kan alharini, da malamai suka ce abin da yasa aka hana maza sa alharini, malami ya kawo dalilan su, saboda lauɗin sa dafa ne mai kaman bin jiki haka, yalai haka. Wannan bai dace da jikin mene ba, ya dace da hali da ɗabi'a namiji? Bai dace ba. Idan namiji zama irin wannan kuma ai duniya ta lalace. Haka ne ko ba haka ba? To kaga kenan. Sannan hatta shi kanshi zinarin da aka ce kad namiji ya sa, duk malamai sun fidda wasu hikimomi da yasa me yasa annabi ya ce kada maza su sa zinari. Ina fatan kun fahimci wannan abu. To ba haka kurin ba. So duk wani abu da kake gani da faɗin sunan Allah an zaka sa tufafi, ai kuma ba wannan ba koyi ba ne ko neman tabarki da fatan Allah ya sa albarka. Ina fatan fahimta. Sannan da ka sa godiya da aka ce ka yi in ka sa sabon tufafi, ai kaga wannan abun alkhairi ne. A ce wanda ya azurta ka da tufafin ka ka gode masa cewa alhamdulillah ladhi kasani hadha saw. Allah ka samu dace. To sai a wannan zamanin ya zo ce maka a wallahi ya kamata da a cancanza a kawo sababbin abubuwa cikin addinin nan, ya kamata saboda arna su fahimci ba, kada Allah ya sa su fahimta sai an canza addinin. In dai sai an canza hadisan manzon Allah, an cire kaza, an cire kaza, ko kuma sai an ce abin da ya tabbata addinin mu yana an ce mana shi tsanani ne, ko kuma sai mai da wai tsanani ne, to kada su musulunta din. Uwa na mu sun ishe mu mu iya karatun ma da addinin ma mu na cikin ma tukuna wallahi. Ina fata ko fahimci wannan abu. Allah dai ya samu dace. Da yawan mu suna tasirantuwa da irin wannan maganganun cewa ai yanzu ya kamata wasu abubuwa ka ga yanzu an wuce zamanin su. Me a addini tabbatar da aka wuce zamanin shi a gaya mana inda addini ne. Yanzu ya zamanin tafiye-tafiye a jaki da raƙumi mun yadda a wuce, amma tafiya a jaki addini ne? Tambaya. Tafiya a jaki addini ne? Tafiya a doki addini ne? Duk muna maka magana addinin mu ne, abin da addini ya ce ku yi kaza. To amma asuwaki fa, Hadisai ga sunan mun kanta da ku.
Hadisin da sai annabi ke cewa aswaki abu ne da ke matsahartul fam, yana tsaftace baki, mardatul rabb, yana yardar da Ubangiji kuma. To wannan addini annabi ya kwadaitar da mu. Sannan annabi in zai shiga gida zai yi laula an ashuka ala ummati la amartum biswaki. Yanzu wannan addini ne. Sai wace to amma za kuna ta wahala ne, an wuce zamani yanzu in ka samu makilin mai kyau ya kira maka sunan kan makilin, halama makilin na Yahudawa ne, ingredient din ma baka tabbaci me ake sawa, da kuma wata roba plastic an yayyanka ta siri siri a baka ka gogo baki, wataƙila ma ta haifi maka da kansa, ta haifi maka da matsala wataƙila. Sai ce to wai ai yanzu in kai wannan kirkirkir minti 5 ka gama shi kenan, ba sai ka ci gaba da yi ba. Shi ko aswaki in baka yi ba bakinka na canzawa. Da haka ana ganin yanzu wannan kawai mutum ba sai ya ringa yawo da wani ice a aljihun shi yana abin nan ba. Ina fata kun fahimci wannan abin. In kai soko ne suka ga eh kuwa fa ko haka ne mana. To amma ba haka ba ne fa. Su kansu turawan masu bincike sun tabbatar da tasirin asuwaki a rayuwa da ƙwaƙwalwa ta ɗan adam, lafiyar shi ba ɗaya ba ne da buroshin da makilin. Ku ringa bincike matasa, ku ringa bincike ku gani. Shi sa muka ce ku yi boko ɗin, amma ba bokon neman aiki ba da Allah. Ku je ku yi boko, boko ta mene? Ta ilimi, ba boko ta neman aiki ba. Ku iya ku ƙware ta inda za ku gaba da amsa ga wannan ƙalubalen da ke fuskantar musulmi. Ƙalubalen da ke fuskantar musulmi ku dai ba su amsa, domin Allah ilimin boko ilimi ne, ilimi ko ba ƙarya a cikin shi jama'a. Ina fatan fahimci wannan abun. Ya za ka da wannan roba roba da aka yanka aka abin nan da wancan abin da aka baki, kana fata ka go ba abin nan ga wata kumfa mai yauki tana fitowa kullum, ko sai ka je ka baka da kuɗi, yana ƙara hankalinka ya tashi. Ko ba komai da annabi ya ce laula an ashiqa ummati la amartum biswaki, wannan ya shi aswaki alfahari. Sannan kuma ya ce mana ga falalarsa. Sannan malamai, ban san zauna magana ba, ina da littafi aswak sunansa, ya fidda fa'ida fa'ida, ni na manta adadin fa'idoji da ake samu sakamakon aswaki, har da wasa ƙwaƙwalwa da wanke ta. To sai mu ce yanzu sai mu ce to bature je bincike tukuna, mu mun gamsu. In an samu cikin mu ya bincike ya probing a kimiyyance, sai ya gabatar shi to gashi a kimiyyance ma an gano kaza kaza. Amma mu ko kimiyya ta gano ko bata gano ba, oho dai mu da mun gasgata manzon mu sallallahu alaihi wasallama. Ina fata an fahimci wannan abu. Ina faɗo wannan abu ne saboda ku yanzu da muke da ku ina ganin ba ku da matsala. Amma ƴaƴanmu da ke zuwa universities, masu zuwa polytechnic, masu zuwa kaza, masu zuwa kaza, da suna ake ganin sun waye, masu tafiye-tafiye, suna ɗauko irin waɗannan tunanin suna ganin wani ci gaba suka zo da shi ma. Idan wani wawan ya ɗan iya karatu ma sai zo jiwo sa hadisai da wasu ayoyi ce ai suna goyon bayan ra'ayi. Wai addini ba daskarewa a cikinsa, ya kamata a ringa samun improvement a cikin abin nan. To kai ka san da wannan. Mu kam improvement ɗin shine abin da manzo Allah ya faɗa, ko ba haka ba? Ha? Mutumin da Allah ya ce wa in tudi'uhu, eh? In tudi'uhu wa ma ala rasuli falihadhar alladhina yukhalifuna laqad kana lakum fi rasulillahi. To mu ya ishe mu. Wallahi babu da na sani wajen bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. 100% muke malam, ba mu da wani shakka. Yawwa, mun san duk abin da ya koya mana to shine daidai din kawai. Allah ce babu adabin naumi. Ka ji habbacin ka manzon Allah bai ƙyale ka ba. Ya za ka yi baccin gashi nan za a koya maka shi ma. Ha ba malam. Sallallahu alaihi wa sallama. Waliddida'i, babu zai bani kuma al-iddija. Iddija shine kwanciya. Nawon baccin shine ƙarfe ido ta barka, iddija kwanciya. Kaji fa kwanciya ake koya maka malam. Wal qu'ud, da zama. Wal majlis, da kuma majalisi shi ma kanshi wajen zama dandali. Wal jalis, da kuma abokin zama. Majlis dandalin da ake zama, ina fatan jalis kuma fa in abokan zaman majalisa din ko kamar da ake cewa ƴan majalisa. War ru'ya, Da mafarki, duk wannan babin zai maka karatu kuma a ciki. Allah, mun gode maka da kai mana kai mu musulmi. Allah ka anshira mu muna masu muna musulunci da imani cikakke kuma. An Bara bin Azib radiyal ka samu da ka samu kuwa? 0-0 ya samu. Ai kuwa. To jama'a, sai Allah kai mako na gaba kenan. Abin muka ne dai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tahawuli bi alaina masa'ib ad-dunya, wa mat'ina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu waritha minna, waj'al sa'arna ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.